Wata mata ta gallabi mijinta, duk abin da zai mata sai ta raina. Ran nan ya yo cefanensa, ya siyo komai, saboda fitina ta ce ba za ta yi miya da man gyaɗa ba, manja take so. Yana fita gidan bai ce mata komai ba, kawai sai wuce tashar mota inda ake lodin Port Harcourt, sai tafi ya bata saboda masifa. Magariba zai dawo, bai dawo ba. Bayan isha zai dawo, bai dawo ba. Washe gari zai dawo, sati zai dawo, wata ɗaya zai dawo, sai da ya shafe shekara ana ta neman sa. Mutanen anguwa, wanda ya ce ya gan shi a Port Harcourt. Ran da ya tashi dawowa sai ya siyo mata galan ɗin manja, sai ya zo gidan da shi. Aka dinga zuwa ana murna, mijin wance ya dawo, amma an gashi da jarkan manja. Gari na wayewa sai ya ce mata, "Me babu?" Ta ce, "Ba komai, akwai." To ka san wata nassi bai isanta sai dai naushi. Ni na so ta kuma ce mai ba manjan ne, kaga sai ya Inugu, tunda na can yafi na Port kyau. Ku ji tsoron Allah, ku daina takurawa mazajenku. Cikin matan da Allah zai loda a wutar jahannama akwai imra'atun takallafa zawjuha ma la yatiku. Duk matar da take dora wa mijinta abin da bai da hali, wuta za ta. Kuma admission ɗinki direct entry ne, DE za a baki, ba WAEC, ba NECO, ba JAMB, ba post UME, jahannama za ki kai tsaye. Abu na biyu, ku sani cewa zaman lafiyanku shine arzikin mijinku. Duk gidan da ake tashin hankali, Allah na ɗauki albarka a ciki. Eh, wani yana da mata guda biyu shi ma. To ɗaya ubanta malami ne, ɗayar kuma babanta ba malami ba ne. To da baban nata ba malami ba ne, kullum ita wannan 'yar malamin sai ta mata habaici, sai ta nemi fitina da ita.